Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau wannan tasha za ta kawo muku jawabi daga Sheikh Gwani Abubakar, almajirin Sheikh Dr. Almiskin, wanda wannan jawabi wanda yake ƙara neman su Alkanawi da su Ahmad Talba, wato wanda ake kiransa da Izzar Sunna ko Al'ilmu Zinatul Fata, wanda yana ta neman su su zo in sun isa su zauna muƙabala da shi su kare aƙidar babban shehunsu Ibn Taymiyyah a kan bayanin da ya yi na cewa Allah yana da farko kuma yana da ƙarshe. Wanda har yau su Alkanawi da shi da wannan abokin nasa Ahmad Talba sun kasa zuwa su zauna su kare aƙidar wannan malamin nasu, inda yake ƙara miƙa masa da goron gayyata. Tunda idan ba a manta ba, shi wannan Ahmad Talban da ya je Maiduguri ya cika baki ya ce ya ƙalubalanci duk wani ɗan ɗariƙa kowaye in ya isa ya fito su zo su zauna muƙabala da shi. Sheikh Abubakar Gwani Abubakar ya fito, amma ina, ya ƙi zama. Wanda idan ba a manta ba, a can baya ma har an sa lokacin muƙabala, an sa rana, wanda shi wannan Ahmad Talba ɗin shi ne ya ba da lokaci da ranar da za a zauna muƙabala da shi a Isha FM. Wanda rana ta yi lokaci ya Sheikh Abubakar ya fito, shi Muhammad wanda shi ne alƙalin muƙabala ya fito aka zauna, amma duk da haka aka zo a shi duk da hakan, duk da wannan zama da aka fito aka riga aka tsara komai, amma shi Ahmad Talba Izza da suke cewa Izzar Sunna ya ƙi fitowa, ya ruga a gudu, ya ruga da gudu ya ƙi zuwa. Shi ma ana abokinsa Alkanawi an yi tunanin ko zai zo a madadinsa, ya ƙi zuwa, wanda shi ma an tuttura masa goron gayyata in ya isa ya fito a zauna, tunda suna hawa shafukansu suna ciccika baki kaza kaza kaza, kowane ɗan ɗariƙa ƙarya yake, bai isa su fito ba. Sheikh Abubakar ya bugi ƙirji ya fito yana neman su, sun ƙi zuwa. Yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi Malam Sheikh Abubakar ku ƙara jin bayani inda yake ƙara miƙa goron gayyatar muƙabala da ƙara fito da wasu aƙidu na shehin Izala wanda yake gani aƙidu ne wanda musulunci ba zai karɓe su ba, in sun isa su fito a zauna su kare. Insha Allahu kafin mu sada ku da malam, a ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗora wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Waɗanda suke sababbin zuwa kenan su za su yi mana haka. Sannan da Allah a danna mana like kuma a yi sharing ɗin wannan karatu don al'umma su ji su amfana su san halin da ake ciki, don kada su Wahabiyawa 'yan Izala su dinga cewa ai 'yan ɗariƙa sun ƙi fitowa, sun ƙi fitowa, ana neman su. Tuntuni Sheikh Abubakar yake neman su, gashi nan Alkanawi zai hau shafin su ya cika baki ya wasu maganganu ya ce in sun an isa a bugo waya, in an isa a bugo a zauna, amma kuma ga Sheikh Abubakar yana neman su ya ƙi zuwa. Shi ma wancan Izzar Sunna ɗin da ake cewa Ahmad Talba, shi ma zai hau shafin sa ya cika baki ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya ja ya ja ya muguwar fassara ya ce kafirci ne, in an ɗariƙa sun isa su fito da ƙare su ƙare. To Sheikh Abubakar tuntuni yana ta neman su, yanzu gashi ya ƙara fitowa. Sheikh Abubakar ya sha alwashin duk abin da yake da a cikin Jawahirul Ma'ani, shi wannan Talba ɗin da suke cewa Izzar Sunna, in ya isa ya fito ya zauna shi zai kare. Shi ma kuma zai tuhume su a cikin gidansu, wanda aƙida ce wacce musulunci ba za ta karɓa ba. Yanzu dai ga malam, a yi sauraro lafiya.
Ba za mu sassauta muku, ba za mu sassauta muku mu bar ku a cikin wannan halin ku yi abin da kuka dama, ku kafirta malamai, ku zagi malamai, musamman ma wa'annan yaransu da suke ji da kansu, wa'annan matasansu wanda sun fitar da su, wanda suke yi rashin kunya, su nake nema, su nake nema. Ya kamata sai na kama su, na zaunar da su, sai mun zauna kamar yadda suka gudu, haka yake jiransu.
Ya kamata su zo mu zauna mu yi magana one by one, mu yi magana ɗaya bayan ɗaya, mu cire wa'annan dukkan matsaloli, mu yi magana a kansu. In ba haka ba, mu ma ba za mu bari ba, kamar yadda su ma ba za su ji kunyan wajen gaya wa malamai rashin kunya ba, haka ma ba za mu bar su ba. Don haka bayan haka Ibn Taymiyya, in ka shiga a cikin wayannan littafinsa, a cikin wajihi na 6, kamar yadda ya kawo da cewar fa'iza arada al-awwala kana ma'anahu lam yakun ma'ahu shay'un min hadha al-amri al-mas'ul anhu wa huwa hadha al-alam. Ma'ana shi yana magana ne akan alam al-mashhud, ma'ana sammai da kasai, wai shine ma'aiki yake so ya tabbatar da cewar su ne suna da farko, amma ba halittan al'arshi da kuma abin da yake saman al'arshi ba. Sai ya ce wa amma al-qismu sali wa huwa an yakuna al-muradu bihi kana la shay'a ma'ahu wa ba'da dhalika kana arshuhu 'ala al-ma'i wa kataba fi dhikri kulli shay thumma khalaqa samawati wal ard falaysa fi hadha ikhbarun bi awwali ma khalaqa Allahu mutlaqan. A cikin wannan hadisin wai ba zai ba mu dalili wannan shine farkon halitta mutlaki ba, ma'ana ba zai ba mu farkon halitta a cikin halitta ba. Sai ya ce bal wala fihi ikhbaruhu bi khalqil arshi wal ma'i, ba zai ba mu bal ma ya ce ka bar ma ka san shi yana hauce saba in yana rubuta littafi. Ibn Taymiyya in yana rubuta littafi, idan ya zo wani waje sai ya hau jazaba, ya hau cikin haushi, sai ya kafurta, yayi wani magana wanda ya fi ma kazami ga bayan wancan ma, sai ya faɗi duk abin da ya zo a bakinsa sai ya rubuta shi, duk abin da ya zo a bakinsa sai ya rubuta. Daman shi mahaukaci ne, kamar yadda shi da kansa Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa na Ilamul Muwaqqi'in yake ce lahu arwahu shayatin aw arwahu shayatiniya, ma'ana yana da wani na bugu na aljanu, aljanu yana buginsa, sai a tattara mishi ayoyi na sakina a cikin Alkur'ani, sai a tofa mishi tukun sai ya samu lafiya. A cikin Ilamul Muwaqqi'in ya bayyana wannan maganar da cewar Ibn Taymiyyah aljanu yana buginsa, aljanu in ya fara bugunsa sai a tara masa wayannan ayoyin sakina, wa anzalallahu sakinatahu, da kuma sauran ayoyi na sakina cikin Alkur'ani, sai a tofa mishi sai ya samu lafiya. In ba haka ba, in aljanun nashi ya buge shi, in aljanun nashi ya tashi, sai ya rubuta abubuwa wanda bai san ma yadda zai rubuta shi ba, sai ya rubuta duk abin da ya so. Shi yasa a wannan lokacin da ya zo ya akan wannan bayanin sai ya ce bal wala fihi ikhbaruhu bi khalqil arshi wal ma'i, kai bal ma ka bar ma cewar ma'aiki bai ma labarin wajen halittun al'arshi da kuma wannan ruwan ya kasance a kansa ba. Bal ya ce wa inna ma fihi ikhbaruhu bi khalqi samawati wal ard, kawai ne Allah ma'aiki salsa ya ba mu labarin halittun sammai da kasai. Wala sarraha fihi bi anna ƙauna arshi al ma'i kana ba'da zalika, bal zakarahu bi harfi wawi. Ma'aiki salsan ya ba mu labarin wannan halittun tsakanin su da harfi ta wawi. Sai ya ce wal wawu lil jam'il mutlaq wa tashrik bayna al ma'tuf wal ma'tuf alayhi, wa idza kana lam yubayyin al hadith awwal al makhluqat wala dhakara mata kana khalqu al arshi alladhi akhbara annahu kana ala al ma'i maqrunan bi qawlihi ta'ala kana Allah wa lam wala shay'a ma'ahu, dalla zalika ala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yaqsid al ikhbar bi wujudi Allah wahda qabla kulli shay'in wa ibtida'i al makhluqat ba'da zalika idza lam yakun lafzuhu dalan ala zalika, wa innama qasada al ikhbar bi ibtida'i khalqi samawati wal ard. Ga maganganun da ya faɗa, ya ce bal zakarahu bi harfil wawi, ma'aiki ya ba mu wannan abubuwan arshi, al'arshi da lauhul mahfuz da kuma ruwan da ya kasance a kansa, ya ba mu labari akan harfi ta wawi. Sai ya ce wal wawu lil jam'il mutlaqi, wannan wawi na tsakanin su wawi ne na haɗuwa tsakanin su na mutlaqi, lil jam'i wawi ta jami'i tsakanin Allah da al'arshi da lauhul mahfuz. Yace bainal ma'tufi wal ma'tufi alai, tsakanin wa'annan ma'tufan. Yace wa idza kana lam yubayyin al hadith awwal al mahlukat, in dai hadisin nan bai bayyana mana farkon halitta ba, wala zakara mata kana khalqul arshi alladhi akhbara anhu kana ala al ma'i maqrunan bi qawlihi ta'ala, bai ba mu labarin kasantuwan al'arshi wanda ya kasance yayi muqarana akan ruwa ba. Yace dalla zalika, wannan hadisin ya ba mu labari, ya ba mu dalili akan cewa ala annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lam yaqsud al-ikhbar, bai yi niyyar ya babu labari bi wujudillahi ta'ala, kasantuwan Allah wahdahu shi kadai, kabla kulli shay'in, kafin dukkan halittu ba, wabtida'il mahlukat, da kuma farkon halittu, Ba'da zalika idza lam yakun lafzuhu dalan ala zalika wa innama ƙasar al-ikhbar bi ibtida'i khalqi samawati wal ard. Kawai wannan hadisi ne ya bamu labarin tsakanin halittun sammai da ƙasai ne, ba wai halittun al'arshi da Lauhul Mahfuz ba, domin su sun kasantu ne da Allah, sun bayyana ne tsakanin tare da Allah, ba a san cewar wanne ne ya riga ɗaya ba, saboda Allah ma'aiki ya bamu labari ta cewar wawin nan wawi ta jam'i, wannan jam'i mutlaq, wal wawu lil jam'il mutlaq wa tashrik bainal ma'tufi wal ma'tufi alai. Ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Dan saboda haka wayannan nuktocin insha Allah zan rubuta shi, zan rubuta shi kalimatan ba da kalima. Duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa zan rubuta shi, zan yi posting a cikin wannan shafin. Duk wanda yake so zai ɗauka shi, zai samu fa'ida, ko kuma zai je yayi bahasi. Kuma na bar ƙalubale duk wanda yake so ya zaunar da mu ko kuma ya mu zauna akan wayannan abubuwan ya bada amsa, mu tura mishi ya karanta mishi, ya karanta mana, ya fassara wannan. Na ba su ƙalubale, na ba su ƙalubale, ina neman su muƙabala. Zan ba su ne, su ne da kansu za su karanta su fassara, in dai ba su yarda da karantawan mu ba, su yarda da fassarar mu ba. Don haka kada ku yi wa mutane rainin wayo, kada ku yi wa mutane rashin kunya, kada ku yi wa mutane cacin baki. Ku yadda mu zauna da ku. Kuna ce Allah yana kaza, daman ku al'arshi a wajen ku ba halitta bane, ma'ana al'arshi a wajen ku ba shi da farko, al'arshi a wajen ku ya bayyane da Allah, kuna so ku haɗa shi da sa Allah, shi yasa kuke je kuke haɗa shi, kuke ajiye shi Allah a kansa, kuke ajiye shi Allah a kansa. Wannan salsalan daga Ibn Taymiyyah ne suka samu wannan karantarwa, ba karantawa ce ta Ahlus sunna bane. Ahlus sunna a wajensu su al'arshi Allah nan shi ya kasance uluwi ne, ma'ana ya samu sarkakuwa ne, ya samu ya ɗaukaka ne akan al'arshi, ba wai ya zauna da ku kuke cewa. Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, a cikin Kitabu Salah, bayan ya kawo wannan hadisin da cewar inna ahadakum idza qama fi salati fa innahu yunaji rabba wa inna rabbahu bainahu wa bainal qibla. Sai Ibn Taymiya, Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari a cikin Kitabu Salah, bayan ya kawo wannan hadisin sai ya ce fihi raddu, a wannan hadisin akwai raddi ala man za'ama annahu ala al-arshi bi zatihi, ga wanda yake yin, wanda yake ikrari, wanda yake dogara akan cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance akan al'arshi da zatinsa. Wa mahma tu'wila bihi hadha jaza an tu'wila bidhalik aw jaza an tu'awwila bihi zaka. Ga maganar Ibn Hajar al-Asqalani yace fihi raddu ala man za'ama annahu ala al-arshi bi zatihi. A cikin wannan hadisin akwai raddi ga wanda yake cewa Allah yana kan zatinsa akan al'arshi, Allah yana kan al'arshi yana zaune a zatinsa. Wannan raddi ne a wannan zahiri a cikin wannan hadisi da cewar inna ahadakum idza kama fi salatihi fa innahu yunaji rabba. Ɗaya daga cikin ku in ya tashi, ma'ana a cikin ɗaya daga cikin ku in ya tashi da sallah, ma'ana in yana so yayi sallah, in ya zo in ya tashi ya tsaya a tsakanin sallah zai yi sallah, fa innahu yunaji rabbahu, yana yin munajati da Allah, ma'ana yana yin zance da Allah. Wa inna rabbahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance bainahu a gabansa, ma'ana Allah yana gabansa, wa bainal qibla, a gaban wannan qiblarsa. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala in bawa ya tashi yayi a ce yayi kabbara ya ce Allahu akbar, ya tashi yayi qibla, to Allah subhanahu wa ta'ala yana gabansa, suna munajati da Allah, suna tattaunawa da Allah. Shi yasa Ibn Hajar a wannan hadisi yace akwai raddi ga wanda yake yin, ga wanda yayi abin nan, wanda yake dogara ko kuma wanda yake cewar Allah yana kan al'arshi ya zauna da zatinsa. To wannan Ibn Hajar al-Asqalani da kuma sauran malamai sun muku raddi. Muna da radde-radden nan kai har hatta ma Imamu Zahabi da kanku da kansa a cikin Siyar A'lamin Nubala, bayan ya kawo tarjama na Ibn Zagwan, bayan ya kawo tarjama na Ibn Zagwani, sai ya kawo da cewar la hajata ilaihi, mana sai ya ce fa zakara anna lafzata bi zatihi, lafazi ta cewar Allah ya kasance da zatinsa, ya ce la hajata ilaiha, babu buƙata da cewar ka ce Allah yana zatinsa da kaza kaza kaza. Wannan ya ce wa tarkuha aula, Mutum ya ce Allah yana zatinsa akan al'arshi ko kuma Allah ya zauna akan al'arshi, ai mun san cewar in ka ba wa mutum siffa ta cewar ya zauna, ai wani zati ne zai zauna, wani siffa ne zai zauna. Mun san cewar Allah subhanahu wataala laisa kamislihi shay'un, laisa kamislihi shay'un. Ba za ka yi musu misali ba, ba za ka ce Allah ya zauna ba. A wannan ba musulunci ba. Allah subhanahu wataala ya kasance da zatinsa kamar yadda shi ya san wannan zatinsa da ya kasance da siffansa wanda ya san shi, shi kadai, babu wani wanda ya san shi in ba shi ba. A duk inda ya kasancewar kai kana cikin wannan yanayin, to Allah subhanahu wataala yana tare da kai, kamar yadda ya ce wa huwa ma'akum wa aina ma kuntum wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wa huwa ma'akum wa aina ma kuntum, ma'iyya da kuma ma'iyya da kuma da alkurbu da kuma ma'iyya ta Allah, ma'ana Allah yana kasance Allah subhanahu wa ta'ala da zatin Allah ya kasance da halittunsa ɗinnan. Wannan ba wani malami da ya faɗa, a siffofin wannan ma'iyya da to siffofin na wannan alkurbu, ma'ana siffa ta kasantuwa da kuma siffa ta haɗuwa, ta cewar ma'iyya da alkurbu shine ya kasance da bayinsa. Wa'annan siffofin su ma sun kasance ne da zatinsa kamar yadda shi kaɗai ya cancanci zatinsa, kamar yadda shi kaɗai ya cancanci da zatinsa. Mun san cewar siffa ta ma'iyya da kuma siffa ta alkurbu siffa ce ta zati, siffa ta zati na zati na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan siffofin su ma sun siffantu ne da Allah shi kaɗai wanda ya cancance shi, kuma babu hankali wanda zai misalti wannan siffar, ta yaya siffantu da Allah, ta yaya kasance da Allah. Wannan babu wanda ya sani wannan yadda ya siffantu da Allah in ba shi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma ka danganta siffan Allah da kai, ka ce Allah ɗin da zatinsa, ko kuma Allah ya zauna akan al'arshi, ai ka bashi, babu ka bashi jiki, babu ka bashi wata jiki, ko kuma babu ka bashi wata siffa. To wannan siffan haramun ne ka bawa Allah siffa, wannan haramun kafirci ne. Don haka wannan ba Allah bane, wani halitta ne in dai ka bashi wannan siffar. Saboda mu akidar mu ta ahlus sunna wal jama'a, duk abin da muka sani za mu bar shi a cikin yadda Allah subhanahu wataala ya danganta da kanshi, kamar yadda ya ce Ar-Rahman ala arshi stawa, kamar yadda ma'aikin sassan ya ba da labari, in mutum ya tashi zai yi sallah, zai yi munajati, Allah subhanahu wataala yana gabansa. Wannan ma shi ma ma'aiki sallallahu ya ba da labari, ba za ka ce ƙarya ba. Kuma ayan Alkur'ani da cewar wa huwa ma'akum wa aina ma kuntum wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, dukkan Allah ne ya ba mu labari akan sa. Allahu wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, dukkan su ayoyi ne na Alkur'ani. Mun bar shi da yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana da shi, kuma yadda ya siffanta da kansa, shi kaɗai ne ya siffanta da kansa. Kamar yadda Maulana Shehu Ahmad Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani ya bayyana mana wa'annan yadda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da yadda ya kasance a cikin zatinsa shi kaɗai, in ba shi kaɗai ba babu wanda ya sani, da cewarsa falam yabqa illa an yakuna ma'a kulli shay'in min al-muhdathati ala al-wasf alladhi yaliku bi jalali zati al-aliyya tanazzaha wa taqaddasa amma yaquluna uluwan kabiran. Wannan shine siffan Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ne kwata-kwata kwata-kwata a tsaurin akli wal hissi, ma'ana hankali da kuma yadda hankali zai iya karkata ba zai ɗauki wannan abun ba. La matma lil akli fi idraki haqiqatihima ma lam yudri haqiqata mahiyata zati. Wannan shine abin da Shehu Tijjani ya faɗa akan siffan Allah da kuma zatin sa, kamar yadda shi kaɗai ya cancanci zatin sa na ma'iyya da kuma na alkurbu. Wannan shine abin da nake so na bayyana a cikin wannan bayanan. Insha Allahu yan uwa, wannan bayanin ya kamata a yaɗa shi, a tura musu su ji, su hankalta, su kasance su zama su waye, kada su kasance ƙauyayyu, kada su kasance jahilai, ba su san komai ba, har ya kasance rayuwarsu ta ƙare a cikin jahilci da kuma tanakudat da kuma yaranta, ba tare da sun je sun yi itilayi a cikin littattafai na malamai ba. In dai da sun je sun binciki, suna yin bincike kuma suna yin karatu, za su san cewar wa'annan abubuwan da muke faɗa Yana daga cikin littattafai na malamai da kuma abubuwan da malamai suka faɗa akan cewar Allah subhanahu wata'ala kuna cewa yana zaune akan al'arshi da zatinsa, wannan kafirci ne. Shi yasa Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyya, dan daɗin wannan cewar yanzilullahu subhanahu wata'ala bi zatihi, Allah subhanahu wata'ala yana saukarwa a zatinsa, da ya kawo malamai da suka ce wannan hadisin maudu'i ne, wannan hadisin nan maudu'i ne, ƙarya ne. Amma duk da haka Ibnu Taymiyya ya ce wa ana ukirru biha wa in kana lafzu nafsuhu laysa bi ma'surin. Ko da lafazin hadisin nan ba a same shi daga ma'aiki ba, amma ma'anansa, ma'anahu sahihan, ma'anansa ya kasance yana da kyau, ma'anansa ya kasance ya yi inganci. Wa ana uqirru biha, ni zan yi ikrarin da cewar Allah yana saukowa da zatinsa. Yanzilullahu ma'anahu sahihan wa in kana lafzu nafsuhu laysa bi ma'thurin wa ana uqirru biha. Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Wannan aqidarsa ne, wannan salsalansa ne. Don haka a nan za mu saya yan uwa, insha Allah a makon mu ko kuma a zaman mu na gaba za mu ci gaba da ayin da muka saya. Insha Allah za mu bayyana ƙazaman aƙidar wayannan mutanen, bambancin su da ahlus sunna, za mu ciro, za mu bayyana shi a fili. Duk wanda yake so zai iya tuntuɓe mu, mu zauna da shi mu yi magana a kansa, musamman ma wayannan kare a wayannan almajiransu, jahilansu wanda suka turo suke yi wa malamanmu rashin kunya, irin su yaran su ƙananan nan. Shi nake nema, musamman ma shi wanda ya gudu da zaman muƙabala na wannan garinmu, wanda muka gudar da shi, wanda muka sa shi gudu har ya gudu wajen zamar mu da mu muƙabala, shine Talba. Kai daman kasancewar ba za ka iya zama da mu ba za ka zauna mu yi magana ta ilimi ba, tukun ka sa lokaci a wannan lokacin da ka gudu. To matsaloli ya kasance matsaloli fudu a kanka. Ka tuna a cewar wa'annan matsalolin duk sai ka ba da amsa a kansa. Duk lokacin da muka hadu da kai, wallahi sai ka ba wa amsa akan wa'annan matsalolin. Don haka ku ajiye kanku, wallahi ku shafa wa kanku ruwa. Insha Allah mu dai ba za mu ƙyale jahilcin ku ta yawo a cikin duniya ba. Insha Allah wannan shine sako na wanda nake so na isar. Anan za mu yi ikhtisari a yan uwa, muna neman afuwa. Wa jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.